'Yan uwa mata, ga wani sirri da ba ku sani ba yanda za ki matse gabanki. Ina so ko da yaushe lokacin da mijinki zai kusance ki, ina so ya ji ki a matse. Bana buƙatar idan zai kusance ki ya ji ki ya shige sirri. Don haka mai kyau ya kamata ki dinga kula da gabanki kar ya buɗe. Abubuwan da yake matse mace suna da yawa. Misali, bagaruwar Hausa ana dafa ta da ganyen magarya ko ita kaɗai a dinga wanke gaba da a wanke gaba, ko ki zuba a baho ki dinga da ruwan ɗumi aƙalla sau 4 a sati. A kanumfari ana dafa shi a sha da zuma da ɗan zafi-zafi, ko ki jiƙa ya kwana, da safe ki tace ki sha da madara da zuma. Ana kuma dafa ta a zauna a ciki ta domin ko da a dinga tsarki da ruwan, ko kuma a dinga a zuba kanumfarin a garwashi a tsuguna a kan shi. Sai ƙwallon mangwaro, idan kika fasa za ki ga ɗan cikin fari haka, ana busar da shi a daka a kwaɓa. A kwaɓa shi, shi ma idan kika yi haka, idan kin samu haka ƙwallon za ki dafa shi ki dinga matsi da shi a sati a ce sau uku. Sai miski fari ko ja, kanumfarin ki ki tankaɗe, in yayi laushi sai ki kwaɓa da man zaitun, yawaita amfani da shi yana matse mace sosai kuma yana gyara macen da ta haihu, musamman in wata zaman haihuwa ya ɗauke. Idan wannan ya faru da ke, za ki tsarki da shi. Ruwan ɗumi bagaruwa za ki matsi da shi, za ki yi shi sauran sati 2 aurenki. Kuma wannan na daɗe da yin bayaninsa. Kayan haɗi: ki daka garin zogale ki tankaɗe shi, ki samu man kaɗanya, ana samu a wajen masu maganin gargajiya. Ki samu man zogale, man zogale shine wanda ake tawada da shi kuma ana wankin hula da shi. Ki samu man shanu mai kyau, ana samun sa wajen masu sai da man shanu. Duka ki samu ki haɗa shi, za ki ga kuma za ki iya raba shi guda uku ko wata ki matsi da shi sau uku a cikin sati. Insha Allah idan kika yi haka kin rabu da wannan buɗewar, gabanki zai tsuke tas, yanda idan maigida zai shiga sai ya yi da ƙyar.